Saboda a shekaran jiya, a jiya, wannan Isra'ila ta kai ma sansanin Rasha wanda yake Siriya hari. Rasha ta yi warning su, ta ce kar su shiga Lebanon. Yanzu suna nan suna kutse cikin Lebanon. Ko a yau sun yi ɗauki ba daɗi da su da 'yan Hezbollah. Yo, kashe sarkin Hezbollah, kashe shugaban Hezbollah shi zai kashe Hezbollah? Sakarcin kafirai kenan. Zamanin manzon Allah sahabbai nawa aka kashe mishi? Manya manyan sahabbai. An kashe Hamza ibn Abi Talib. Ha, Hamza aka kashe, manzon Allah ya rauni. To don haka Iran sun san tarbiyya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Salon yaƙi na manzon Allah a kaf cikin musulmi yanzu babu mai yin shi sai 'yan Iran, 'yan shi'a da ban maso ko muka tsana saboda aƙida, saboda waye. Ka gaya mun, a cikin Laraba su suke da ƙarfi yanzu? Manzon Allah ce ƙarshen duniya ce abakan adawa ku za su zo su kewaye ku kamar masu jin yunwa a gindin tire. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ya za a yi haka ta faru alhalin mu jarumai ne? Ya Rasulullah, mu ba ruwan mu tsoron mutuwa, saboda mun san in mun kashe kafiri mun samu lada, in ya kashe mu za mu shiga aljanna. Ya za a yi kafirai su mamaye mu a duniya? Sai ya ce saboda me? Sai ya ce kafirai wallahi za su mamaye ku. Sai suka ce saboda muna kaɗan ne a duniya ko menene? Sai manzo Allah ce bal antum kasirun, ya ce za ku kasance da yawa a duniya. Yanzu musulmi sun kai wajen 2 milliards de musulmans au monde. Manzo Allah ya gaskiya, hadisin manzo Allah ne wannan, shi ake ce ma eschatology. Wannan sai ɗan hadis eschatologic. To don wannan hadisi na eschatology ne. Don manzo Allah ce bal antum kasirun, za ku kasance diya. Sai suka ce to me yasa haka? Sai ya ce hubbud duniya wa karahiyatul maut, tsananin san duniya da kin mutuwa. Saboda yanzu yawanci duka Laraba suna son mutuwa, ba sa son mutuwa, duniya suke so, zinariya, a rawani, alkamis, a ci nama, a ci waye, a yare yare da wani addasu, da wani mi, da wani dogon efekin su, gashi ba su iya kera komi ba, suna nan. Wanda suka ɗauki musulunci yanzu ga sunan, su suka ɗauki Qur'ani, ils se sont inspirés du Coran et de la sunna du prophète. Maintenant ils sont en train de fabriquer des bombes, mais les Arabes et les Noirs, ils ne fabriquent rien. Kawai aka bar su da gardama. Ciao, sai kaka. Wannan shine matsalar mu. Mu harka Qur'ani, in muka riƙe ta da sunna ta manzon Allah, wallahi za mu fita daga cikin kaskanci. Za mu fita daga cikin kaskanci, ba irin inda ake sabo ne yawa, kaza ne yawa. Manzon Allah ce in kuka tashi zan taya ku. Duk mutanen da suka tashi sai Allah kama su. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Iran sun tashi, Allah sai kama musu, ya ba su makamai. Yanzu suka kasance su ne garkuwa ta musulmi a duniya. Amma wasu musulmi suna hasada, ba sa so, saboda bambanci na aƙida, abin da aka koya musu a jami'o'insu, littattafansu na ilimi da suka karanta. To Allah ka shirye mu, Allah ka samu dace. To don haka duniya tana cikin hatsari, duniya tana cikin hatsari, wallahi komi iya faruwa. Wannan shine ake ce ma alamomin tashin kiyama, manya-manyan alamomin tashin kiyama. Kankanan alamomin tashin kiyama sun kare, su ne ake ce ma alamatu sa'atu sugura. As-sugura sun kare, yanzu al-kubra ne za su fara. Kuma alkubran suna iya fara daga wannan al'amari na Gabas ta Tsakiya. Dama manzon Allah ce fitina daga can za ta taso, ya ce kuma in wani abu ya taso ce ku tafi Sham. Sham kin wannan da ita da in ka ce Sham ba Siri ba ne kaɗai, duk abin da ya kama Khurasan kin nan, ya kama Liban, ya kama duka waɗannan guraren ana ce musu Sham. Kuma a nan manzon Allah ce za a tashe ku. Duk in mutane sun mutu, tashin kiyama a nan za a yi. Shi yasa ake wannan fasadin, shi yasa ake kashe-kashe a gurin wannan. Wannan hadisi ne na eschatology. Tunda na ce muku yau za a ɗauko eschatology. To Allah ka samu dace. To da haka ko tantama babu, Allah kiyaye. Tana yanzu lesat kin wannan shine anniversary kin wannan hari da 'yan Hamas suka kai ma Isra'ila, shi yasa suka dakata wannan hari da za su kai. Da a yau sun buge su, ni ina da mai tabbas, na yi tsammani ma tuni a yau za su fara halba ma Iran. Suka halba ma Iran, suka halbi site nuclear kin Iran. To shikenan, ina gani mun shiga cikin wani al'amari, Allah kawai kiyaye, mu yi ta addu'a. Shine addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu. Ku riƙe wannan addu'a, wallahi muna cikin lokaci na fitina babba ba karama ba da take tunkaro duniya. Allah, na yi imani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ayoyin Qur'ani. Manzon Allah ya ce in wannan lokaci ya zo ga addu'ar da za ku yi. Ha, Allahumma inna na'udhu bika min alfitan ma zahara minha wa ma batan. Allah, muna neman tsari daga gare ka daga fitina ta ƙarshen zamani, ma zahara minha wa ma batan, bayyananna ko ɓoyayya. To komi iya faruwa. Iran ta ce ta gargaɗi Amurka, ta ce Amurka in ta shiga, ta ce duk wani sansani Amerika, na ce muku ils ont jusqu'à 850 bases militaires. Amurka tana da base base sansani na sojoji a duniya 850. 850 gare su, ina gaya muku. A wannan sansani na Larabawa, kaga Saudi Arabia Amurka tana da, Qatar tana da, Wa'annan duk ƙasashe na Larabawa Amurka take tsare da su. Yanzu Saudi Arabia da ta sha wuta, ta sha wuta a gurin Yemen. Yemen kuma su wane ne? Iran ta shirya su, 'yan Huti, Ansarullah, Ansarullah, Hizbullah, wannan duka su ne sojoji na Allah. Amma su wancan suka koma sojojin shedan tare da kafirai. Kuma yanzu mabiyansu su ne suke tuhuma 'yan Shi'a, suke waye waye kaza kaza, su sun gaza yin komai da uwar gidan tasu ta gaza yin komai. Uwar gidan nasu Aminu kafirai ce ma dan Juma da dan Jumai, turji da turji, sai aka ce wa wai Iran da ita da Isra'ila da turji. Da Allah ka ji rashin adalci. Wallahi mu ji tsoron Allah. Allah shirye mu. To don haka mu tsaya a bisa kan wannan addu'o'i, mu yi ta addu'a, mu ƙara washin imaninmu, mu hudda munafuci daga cikin zuciyarmu, mu hudda san rai daga cikin zuciyarmu, mu yi ta addu'a Allah ya taimaki musulmi da addinin musulunci. Duk azzalumai na duniya Allah ya ragargaza su. Inda hannun Iran Allah zai ceci musulmi, Allah ya ƙarfafa su, Allah ya ƙarfafa su, Allah ba su nasara bisa kan abakan adawa kafirai na duniya. Allah ya ba Iran galaba ta ragwargwaza su. Kuma Iran a ƙarƙashin tunnel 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 suka ce sun sama 'yan Hamas missile, rokoki da yawa, waɗanda kawai su suke ba su taktik da girfa. Taktikin manzan Allah suka bi. Manzan Allah shi yake jera wannan sojojin shi, yake jera su, shi yake gaya musu ga inda zaka tsaya, ga inda zaka tsaya. Iran shine suke yanzu. Sai suka yi proxy kinsu, suka yi Ansarullah, su ne wanda suke ce ma Huti. Suka je Iran, Iraq suna da, Iraq suna da, Liban suna da, Palestine suna da. Kenan anan duk sun kewaye Amurka, sun kewaye Amurka, sun kewaye Isra'ila. To shi yasa yau Isra'ila ba ƙasar da take tsoro a duniya kamar Iran, saboda ta gane Iran ilimi gare su, sun yi Turki ilimi, Turki su baki ne gare su. To yanzu Erdogan ya rasa yadda zai, yanzu ya ga leadership ƙarshen ta in aka ci gaba Iran za ta ɗauke shi. Saudi Arabia ba a zancen su, su matan Isra'ilawa ne da Amurkawa, matan su ne, matan su ne. To yanzu mabiyansu ne suke ta haushi da wani waye waye kaza kaza kaza. To Allah shirye mu, Allah shirye mu. Mu musulmi ne, 'yan Shi'a da 'yan sunnan da kowane ɓangare, kowanne akwai kurakuran da yake yi, amma aka ce ɗan adam tara yake bai cika goma. To amma mu riƙa adalci, wallahi mu riƙa adalci. To zan dakata daga nan, sakamako an yi karatu yau sosai fa, tunda dama yau na ce ai is an academic exposition za a yi ko. To shine don ka expose academic ne aka yi yau, saboda magana ce ta malamai, shi yasa kenan abin yayi tsawo ya kai wajen wannan. In aka ce wannan za a ci gaba a ɗauko hadisai na eschatology da ayoyi na Qur'ani wanda suka shahi eschatology, to kaga abin za su yi yawa. Amma za mu ɗora sama tunda wannan matsala yanzu ta fara, Allah kawai kiyaye. Amma satin wannan da zai zo kawai Allah kaɗai sa abin da zai faru. Isra'ila ta mai da hari, wannan tabbas ne, ku rubuta shi ku ajiye. Ni na tsammani tuni za su mai dami, amma kafin satin ya dawo mu yi Afirka mu farka, ƙarshen ta duniya ta shiga cikin wani yanayi. Duniya tana shiga kowane yanayi a wannan lokaci. Mu yi ta addu'a. To zan dakata daga nan. Abinda ne daidai game da katar ne daga Allah, abinda ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓan harshe da shaidan kuma. Kenan sai a gyara mu, tunda na ce ni ba wani katon dakuta bane, wani ba wani dakuta bane, ba wani professor bane, ba komai ba, dan ƙaramin almajiri ne wanda Allah cikin jin kanshi ya dan bani dan bakin gwargwado, kuma da shi bakin gwargwadon da gare mu muke faɗakar da ƴan uwanmu na Afirka su farka. To Allah ya sa mu dace, Allah karɓa abin da muka yi daidai, abin da muka yi kuskure Allah gafarta mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.